Mun tsaya inda Tima ta shigo ta durƙusa tana gaidar da Mom, amma ta shiru kamar ice take gaisarwa. "Please ki yi haƙuri, na haƙura da asibitin." "Yi min shiru munafukar banza, kuma kika yi wa ɗana tun wuri ki kwance shi. Kan na ɗaukar mataki a kanki." Fatima ta sadda kai ƙasa sai hawaye shar. Inna lillahi take ta maimaitawa. Abdul ya ce, "Please Mom, ki yi haƙuri. Ki min alfarma Tima ta ɗauki motar ta je. Daman ciwon marar al'ada take yi, shine ya matsa ta jiya. Bata samu yin bacci ba." Mom ta zabura jin cewa Tima na period. Ta san ba wani abu da zai faru tsakaninsu sai wanda take gudu. Ta ce to shikenan, ta ɗauki motar ta je. Abdul ya yi hugging ɗinta, "That's Mom, sweet Mom, really love you." Tima ta miƙe a hankali ta fita ɗakin, shi ma ya bi bayanta. Mom ta miƙe ta bi su. A main falo ta kame a one seater sai da ta cika ta fam. Tana washe baki ta ce, "Abdul, ka zo mu yi hira mana." Shi kuwa gogon hankalinsa na kan Tima. Ba yadda zai yi, ya zo ya zauna, ya ɗauko wayarsa da sauri ya tura wa Tima text, "Ki shirya ki je Shukura Hotel ki kama ɗaki, ki yi min text room number, zan zo na same ki." Mom ta ce, "Me kake wani latse-latse a waya?" Ya ce, "No Mom, ba komai, a office ne ake min message." Ta ce, "Okay." Jin takun suka yi a bayansu tare da juya. Tima ce cikin zumbulelen hijab har yana jan ƙasa. Ta yi musu sallama. Mom sai harare-harare take yi, ta ce, "A sauka lafiya. Umma ta gaida Aisha." Abdul bai ce ƙala ba, hakan da yi Mom ta ji daɗi sosai. Ta shiga zuba masa hira wadda ba ganewa yake ba. Tima tana fita compound ɗin gidan ta shige motar ta ƙirar Marono. Ta yi mata key tare da horn, security suka buɗe mata ta bar gidan. Bata tsaya ko ina ba sai Shukura Hotel. Cikin compound ɗin ne ta ɗaura niƙaf domin rufe fuskarta. Ba ta so kowa ya ganta ko su wasu za su yi mata ɗaukar fasika. Alhalin matsala ta haɗu da ta surukar zamani ya jawo ta ta shigo nan. Shigewa ta reception ɗin hotel ɗin ta ce su bata ɗaki mai tsada. 24K suka karɓi ɗaki suka karɓa wurinta tare da bata key ɗin room. Jikin makullin na duba na ga an rubuta 24 aka bata and 2 floor. Da sauri ta ƙarasa ɗakin ta saka key ta buɗe ta shige. Ɗakin ya mata kyau sosai, ba laifi, ko ina sai da ta leƙa. Da sauri ta ɗauko wayar da ta tura wa Abdul text ta kama ɗaki haɗe da room number. Tana tura masa ta zube a gado tana numfashi kamar da ta yi wani aiki. Ita kam da ta san haka kayan da mamarta ta aiko mata haka suke da bata sha ba. Ta saka ta a wani hali. Abdul yana zaune a falo har ya je ya yi wanka sai uban ƙanshi yake zubawa. Ya dawo falo, har yanzu Mom tana nan sai hira take zubawa kamar ba wadda ta yi ciwo jiya ba har da suma. Alamar saƙo ya ji ya shigo wayar shi. Jikinsa har rawa yake ɗauka ya karanta. Yana ganin abin da ke cikin saƙon ya miƙe da ƙarfi. Mom na fita ya zare key ɗinsa ya yi ƙofar falon. Mom ta sha gaban shi tana huci. "Wurin 'yar iskar yarinyar nan kai ko?" Dariya ya sa, "No Mom, office ne fa ake jira na. Mun yi wasu baƙi ne. Kuma harkar ta kuɗi ce." Jin an kirawo farare bugun Abuja, Mom ta ce, "Au, Allah ya kiyaye. Ka hanzarta." Abdul ya fice har da 'yar waƙarsa ta jin daɗi. Shi kaɗai ya san zumar da zai kwasa. Kusan cin karo ya yi da su ya ja gefe ɗaya suka wuce. Ya gaidar da su sama-sama ya wuce da sauri zuwa wurin car park. Da gudu Mom ta tare su suka runguma juna. Ƙawar Mom ce Bayarabiya ce, ita da ‘yarta. Zubewa suka yi a falo sai sheƙar dariya suke yi irin ta 'yan duniya. Mom ta juya tana kallon Sara. "Friend, ashe haka ta Sara ta girma?" Suka ƙara sheƙewa da dariya. Maman Sara ta ce, "Ato ga ta nan dai, miji kawai take jira. Idan kuwa za a yi 'yar gida shikenan ita da Abdul." Sai kuma Mom ta riƙe haɓa. "Au, na tuna fa kin ce min yayi aure lokacin muna Lagos saukar mu kenan daga Dubai." Mom ta yi shiru tana tunani sai kuma ta fashe da dariya. Tunawa da ta yi ga dama ta zo ta ɗaura wa Abdul wannan mummunar Sara ba ta da ƙirar kyau. Irin Yarbawa ne munana ta saka Tima a gaba. Dole Tima ta yi hanyar gidansu. Ta ƙara sheƙewa da wata dariya, "Lallai ƙawata kin kawo shawara. Zan zo har gida na same ki mu tsara komai." Da gudu Sara ta zo ta rungume Mom da mamarta tana dariya, "Thanks my sweet Mom." Kamar kun san tsarin Abdul ya yi min suka ƙara sheƙewa da wata dariya har da cewa. Abdul kuwa yana barin gidansu ya ƙagu ya gansu a Shukura Hotel. Ya hango Timarsa kawai yake yi yana murmushi. Da ƙyar ya yi fakin ya shiga reception ya haye sama yana duba room. Yana kaiwa 24 ya yi knocking. Tima ta ce, "Waye?" Ya ce, "Au Zuma, please open the door."
I'm eager, my cherry." Ita ma da sauri ta buɗe ƙofar tare da ƙanƙame shi. Shigowa suka yi cikin ɗakin, da ƙafa ya rufe ƙofar. Da ƙyar ya zura hannu ya danna key. Kissing ɗin juna suke yi ba na wasa ba. Ba ka jin komai a ɗakin sai ƙarar kiss. Faɗawa suka yi kan gado ba tare da sun shirya ba. Zare hijab ɗinta ya yi, sai da numfashinsa ya kusa ɗaukewa ganin irin suturar da Tima ta sanya. Wata 'yar ficiciyar top ce ya cibiya pink color da skin tight jeans black rabin cinyarta. Wayyo, kasancewar Abdul bai taɓa ganin mace haka ba, shi yasa gaba ɗaya ya ruɗe. Hips ɗin nan sun fito raɗau, siffar Coca-Cola shape. Ga ƙirjinta kamar ya faso rigar dam ya fito. Abdul gaba ɗaya ya zauce, sai sumbata yake mata. Iya ma Fatima ta saki layi, sai nishi take yi. Ya fara tsotsan bobs ɗinta. Tima saura kaɗan ta sume. Abdul gaba ɗaya ya canza kamar wani zaki. Har jikinsa ke rawa. Ya zare ma Tima jeans ɗin ya fara goga mata banararsa. Knocking ɗin ƙofar ake yi da ƙarfi. Da ƙyar Abdul ya ji. Tima kuwa an lula duniyar ma'aurata. Ta yarda ita ta yi nisa, idonsa gaba ɗaya ya rine sun yi jajir. "Tima, knocking ake yi, ko mom ta gano plan ɗinmu?" Ido waje Tima ta ɗaura hannu a ka. Cikin ƙarfin hali irin na ɗa namiji Abdul ya miƙe yana tangaɗi ya kai ƙofa yana ƙoƙarin buɗewa. Hankalin Tima in yayi dubu ya tashi. Gaba ɗaya ta zama ice block a wurin. Ƙarar cire key ɗin ƙofar ya ɗan farfaɗo da ita. Murya a shaƙe ta ce, "Please kar ka buɗe ƙofar nan. I'm think mom ce." Yatsa ya ɗora mata a baki, shh, alamar ta yi shiru. Ya yi shahada ya buɗe ƙofar. Bake-bake ya a bakin ƙofar ta yadda ba za a iya ganin wanda ke cikin ɗakin ba. Wani 'yan karen shoes masu tsini da bala'in mini skirt da shegiyar top kan nan ya sha attachment. "Sorry sir, my apology. I forgot." Kan ta ƙarasa na ga Abdul ya fusge tissue da ke hannunta tare da banko ƙofar bom. A bakin ƙofar Abdul ya tsaya sai mai da numfashi yake. Da ƙyar ya janyo ƙofa zuwa ƙafarsa zuwa gado. Zubewa ya kan Tima. Me Tima za ta idan banda dariya? Zuba mata ido ya kawai. Me ya tuna kawai ya cafko ta. Ya fara bata hot kiss. Suka lula cikin duniyar ma'aurata. Sai bayan 4 hours na ga Abdul ya shiga toilet. Tima tana zube akan gado kamar kayan wanki. Ta wahala matuƙa amma sun yi satisfy ɗin junansu. Abdul ne ya fito ya tuntuɓi Tima sai toilet ko wurin wanka haka suke soyayya suka soyaywarsu. Sai tsotsar bobs ɗinta yake yi da sabulun su. "Please Habibi, ki bari na ɗan ƙara." "Kana so mom ta gane plan ɗinmu kenan? To shikenan, na haƙura. Amma mom ba ƙaramin takura mana take yi ba. Don mun ga life iri-iri." Suna fitowa toilet suka ga around 3. Da sauri Tima ta ƙarasa shiryawa ta zari key ɗinta ta bawa Abdul peck a kumatu tare da yi masa bye bye ta ɗaura niƙaf ɗinta ta bar ɗakin. Key ta yi wa motarta ta bar hotel ɗin. Kan hanyarta ne kwance niƙaf ɗin tana tuƙi cike da farin ciki. Soyayyar Abdul mai tsayawa ce a rai. Ta kasa manta wannan happiness moment. Haka take ta murmushi ita kaɗai har ta kawo Gawon Nama ta shige junction ɗinsu. Daidai ƙofar gidan ta matsa horn, security suka buɗe mata ƙofa. Kunna kan motar ta yi ciki. Harabar gidan ta yi parking a motor park. Ta kashe mota ta fito tare da kullewa ta shige cikin gidan. Gabanta ne ya fara dukan tara-tara. Tana tura ƙofar falon tare da sallama mom ta tare gabanta. "Daga gidan uban wa kike?" Cikin alamar ruɗewa ta ce, "Asibiti mom." Ta fara mata wani irin kallon rainin hankali. "Kin raina mun wayo, tun around 9 kika bar gidan nan. Yanzu 4 zaki ce min kina asibiti?" "No mom, Alheri Clinic na je. Kin san a Killa take. Shine na biya gida." Mom ta watsa mata harara. "Dan kinibibi shine Alheri Clinic da ke Arkilla 3 bedroom? Zaki wuce har Millionaires Quarters?" "I'm sorry mom, kin san da mota na je kuma ai duk unguwa ɗaya ne." "Dalla wuce ki ban wuri." Da gudu Tima ta shige part ɗinsu ta shige ɗakin ta, hawaye ya zubo mata. Duk farin cikin da take ciki ya gushe. Rabka uban tagumi ta yi. Abdul kuwa yana kwance a gadon ɗakinsu na hotel. Tunani yake wai ya zai yi wa mom ta ƙyale shi da matarsa su more auren shi. Shi dai bai san wanda zai tunkara ba. Ya kai ƙarar mom, kai ko da akwai abin kunya ne. Saboda ƴan uwan mom biye suke da ita saboda tana da kuɗi. Wayar shi ya janyo, 10 missed call ya gani, duk na mom ne. Da sauri ya kira ta. Da cikin masifa ta fara magana, "Gidan uban wa ka ajiye wayarka? Ina ta kira ka ki ɗagawa. Ko dama matsiyaciyar yarinyar nan ka bi?" Katse ta Abdul da sauri, "Mom, ina fa office, kin san na gaya miki abin da zan yi." Okay, ta kwantar da murya ta ce, "Yaushe zaka dawo gida? Na ga wancan ta Ta dawo matsiyaciyar. Lafiya Mom ya nemi sani. Ina son na ɗan fita ne zuwa unguwa. Abdullah na jin haka ya ce, ina ga sai nan da yamma zan dawo. Ta ce yauwa, ta tsinke wayar. Mom ta hau shiri a hankalinta a kwance Abdul ba zai dawo gida ba.